Allah ya kiyaye ka Alhaji. Allah ya wadaran maƙiyinka ko na garin ina ne. Allah ya kiyaye ka Alhaji.
Jalolo. Da tambayar ka nake da Allah. Mun yi baki ne a gidan?
Wa zai zo? Ai a rayuwar nan komai na ganin ido ake, amma da ka zo zaka ga kowa ya zo. Ai dole sai ka zo, kai ne sayin bol ɗin. Da ka zo zaka ga an zo. Alhaji kana ƙoƙari. Gashi ba ka yi kai gori mai 20, mai 10, mai 30. Wannan in ka bashi 10 ya zo ya ban 100, mai 20 ya ban 200, mai 30 ya ban 300, wani ma har 500 bani yake. Me za a ce da kai Alhaji? Ai kana ƙoƙari.
To me dalili?
Ɗai ɗai ne mutanen da suke shiga gidan nan su fito ba da farin ciki ba.
Jalolo, wanda duka ga ya shiga gidan nan idan ya ɓata min fa koya yake, ka fa san yadda nake.
Ah, na san ka.
Wallahi kana ɓata min ni ma sai na rama, ni ma ɓata ba ka mutum ya fito da fushi. Amma wanda duk ya je faranta mun shi ba zai zo da farin ciki.
Zai zo da farin To Alhaji, rama cuta fa ga macucin ibada. Ha! Wasu ba ba a cuta ba suke cuta, balle kai da aka yi wa. Wanda ya dake ka ba zan hana ka kuka ba. Ba zan hana ka ba kai hukunci daidai da yadda aka yi maka ranka da
Jalolo, kai da shiki mutum ne wallahi. Wallahi kai shiki ne.
Ai Alhaji.
Kake ba labarin wai ka sana'a nawa nawa kai ran ka fara ga min.
Ai Alhaji, na yi sana'a ta fi 10. Ni na wuce maganin mai gasa ma, sai dai maganin mai hasada.
Wato ina son labarin nan naka Jalolo. Rike wannan. A yaushe zaka zo ka bar labarin nan?
A'a, ya zama dole in zo.
Na kwartancin nan da kaka koro.
Alhaji, ni ɗin nan.
Eh.
Ɗai ɗai ne kasuwar da bana zagayawa.
Ka sha shayi. Yaurin, ka ɗauki motar sai ka.
Zan baka kuɗinka, zan baka kuɗinka, zan baka kuɗinka.
Wa za ka ba kuɗi?
A'a, wani ne na ci bashin masara, to shine.
Muna tare da kai kan ci bashin masara?
Ka yi haƙuri Alhaji, Allah ya huci zuciyarka.
Bashi?
In za ka wuce ka karɓi buhu 3 na shinkafa.
Iye?
Za baka 100,000 sai ka je ka bibiya bashi, ka ƙara ci min bashi. Muna tare da kai.
Allah ya saka ma da alheri. Allah ya ƙara ma lafiya. Allah ya ƙara ma ƙwarin.
Ci bashi kana ɗan cikin gidan nan ka ci bashi. Ka ko kuma kana bacci.
Kai. Kai. Kai.
Ka ci bashi ka zo kai bacci kana ɗan cikin gida.
Ka kiyaye ni.
Ashe Jibrin kai baka iya rayuwa ba.
Ban iya ba.
Larai. Wai ni na rasa me ya zaunar da ni a cikin gidan nan da har yanzu ban san inda dare ya mun ba.
Hajiya Lami kenan. Ai abin da ya zaunar da ni a cikin gidan nan shi ya zaunar da ke. Jira muke kawai giwa ta faɗi mu kwashi nama, daga nan kuma me ya saura?
Kai, Lara ya yanzu tsiyarki ne tana nan. To ai biki sani ba. Wannan tsohon da kike gani ba fa mu san lokacin da zai kauce ba. Dan da kike ganin shi haka, wallahi ƙarshen ta nan gaba ya ƙara shekara 20 ko 30. To kin ga ko a lokacin nan mu ma fa 'yar moriyar da ta rake a jikinmu fa ta ƙare. Kai, wani me amfanin zama da miji fanko ne?
Ko gashi nan kuma muna yi? Sai dai kawai mu ɗebi kuɗi mu tafi supermarket, mu ne kayan kwalliya, mu ne kayan waye, mu ta siyayya shikenan kawai mu zo mu ci abinci shikenan mu zube ba ɗa ba jika a cikin gida saboda Allah. Ai Allah Allah nake yana mutuwa ana raba tumulin takaba ana ban nawa. Kin san me zan yi? Ai yaro zan je in nema ɗan shekara 25 ko ɗan shekara 30. Mu tattakura mu je mu ci duniyan mu da tsinke, in ya so in karayin abin da ya rage mun bamba. Ko biki Alaikum salamu.
To, salamu alaikum. Yar uwa, ai kamar kin shiga zuciyata.
Ina jin Allah.
Kin san abin da nake ayyana. Ai ni saurayi zan samu santalele in ɗauko. Abin da aka raba gadon nan aka bani. In Ɗebe su in je in shagwaba shi, in mai da shi taɓararre.
Ya?
In mishi abin da yake so. Saboda ni ma fa in samu abin da nake so din.
Wannan kuma haka. Wato, kin san me? Za mu yi ƙarayin abin da ba mu yi ba kenan a
A baya.
Alhajin Allah.
Barka da isowa, Alhaji. Sannu da zuwa.
Hira ake yi yau.
Wallahi muna nan muna ta zuba hira, muna raha, muna ko motar kafa mu ji tsayuwar ta ba.
Ba da tafawa kuna ta shewa ba.
Eh, sannu Alhaji.
Aiken zama kenan.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Sannu da zuwa.
Yawa. Ah, shi zama yayi daɗi. Zama yayi kyau. To haka shine zama.
Sannu Alhaji.
Sannu. A'a.
Wallahi.
Sannun ku dai.
Yawwa.
Yawa.
Sannu da shigo.
Sannan na fita ba komai ban kai baki na ba.
Ko?
Ah, To.
Bari a Bari a haɗo maka.
To. Na gode.
Me za a haɗo mai ɗin to?
Abin da zai samu ko?
To.
A'a. Ci duniya da tsinke. Shikenan. Ai, wando nake daidai da ƙugun kowa. Kafin ku ku samu, har ku ce za ku ci duniyan ku da tsinke. Ni ne zan fara wannan. Ci duniya da tsinke akan idonku. Kuma ɗin ba sai kun samu ba. Ni ba na barin bashi. Ko yaya ba da barin ku ta kwana. Wanda duk yi min sai dai masa. Alaikum salam. Lami lami da gauta. Lami lami da gauta. Allahu akbar.
Na ce bari in kawo maka, kaga wannan lemon.
Eh.
Wannan lemon ajiye shi ne musamman saboda kaina.
To.
To amma yanzu da yake kana da buƙata kai, na ce bari in fara kawo maka. Kaga ma na manta ban ɗauko kofi ba.
A'a, haba. Sai kina so.
Zan koma yanzu in ɗauko kofi.
Eh.
Sannan kuma sai in koma kicin sai in samu ɗan abin da zan kawo maka ka ɗan zuba a cikin naka.
Gaskiya ne, gaskiya. Kin gane? Shi yasa nake ƙaunanki. Allah Allah nake in ga lokacin ki ya taho. Ki tarbe ni. Ki sani dan baiwa ne.
Alhaji nawa.
Na ki ne wallahi.
Wallahi baka ji daɗin da ya ji ba har cikin raina.
Ai jiya ma aka aiko kakanmu yaro shekararsa 200. Ni irin gidanmu shekaru da yawa 100 ba da 70 200 haka ne ake kaiwa.
Kakan naka.
Eh.
To a yanzu da yake ka san au sittuna au saba'una ne Alhaji.
A mata kenan. Mata kenan.
To bari dai in kawo maka.
To, eh, mata kenan sun yi au 70 na zata na kya ga au 16 ma. Allah ya yi. Wai Alhaji nawa. Ye? Yayin da ta aje wannan lemun ta ce ya aje shi nata ne da za ta sha kaza gaba. Na rantsi da Allah nan gaba kaɗan. Sai ta tana da wanda zan sha ne in mutu. Sannan suke mana wani magana. Yau kan maza suke. Kaka na sai da shekara 200 ba goma. Ni irin gidan mu daɗewa muke yi. Tak! Sai na ga bayan wayannan sha'iran. Da ni suke zancen. Wani kya ɗauki kayanki.